Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da ƙarin amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku gaba ɗayanmu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu za ta kawo muku ci gaban karatu mai matuƙar matuƙar muhimmanci, wato karatun nan guzurin ma'aurata. A yau insha Allahu malamai za su yi mana bayani akan muhimmancin auren soyayya da kuma illar auren dole insha Allahu. Wa'annan haziƙan malaman namu, matasan malaman nan namu, Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa da Sheikh Burhanuddin, su za su ci gaba da gabatar mana da karatu. Da Allah al'umma a yi ƙoƙari a saurari, a mai da hankali a saurari wannan karatu, yana da fa'ida sosai musamman ga ma'aurata da kuma wa'anda suke kan hanyar yin aure. Kafin mu sada ku da malamai, sai ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe ga sababbin zuwa wannan tasha tamu, sannan ku danna mana alamar like, sannan da ƙararrawar sanarwa. Sannan da Allah a yaɗa wannan karatu, a sharing sosai don al'umma su ji su amfana. Duk wanda ya yaɗa wannan karatu wani ya ji ya amfana da shi, kaga kai ma kana da lada. Allah ya sa mu gane karatu mai aiki da shi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Da sauran shafukanmu na abin da ya shafi YouTube da Instagram da sauransu. To alal hakika, idan ba a manta ba, wancan karan mun tattauna abin da ya shafi a auren dole da kuma soyayya kafin aure. Wani sashi nasa mun tattauna abin da ke cikinsa, abin da ya shafi auren dole da abin da ya shafi soyayya kafin aure da kuma auren cancanta, wanda muka bambanta shi da ma'anar auren dole. Yau ma insha Allah zan mika abin magana ga Sheikh Burhanuddin domin mu saurari abin da ya zo mana. Na'am, tafaddal, tafaddal, la alaikum. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Na'am, tafaddal.
Na'am. Yan uwa wanda muke da su a wannan shafi namu mai albarka, Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa rahimahullahu. Kamar yadda babban shehin malami Sheikh Muhammad Nasir Nasiru Sunnati wal Islamiyyati wa Ɗariƙati Tijaniyati ya mana shimfiɗa, wannan karatu namu na guzurin ma'aurata, wanda yake amfana da dukkan jama'an musulmi, ma'auratan da matasa da mata gida, na nufin wanda ake kira matan aure, da wanda Allah yake shirin azurta su da yin auren, su mata 'yan mata kenan, da samarika, duk wanda yake biye da mu insha Allahu zai ji abin da zai amfana a addininsa da kuma rayuwarsa ta duniya, ya kuma samu sakamako a lahira. Na farko ina mai ba da uzuri. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna gabatar da wannan karatu ne duk ranar Laraba, amma yau rana ne ta Alhamis. To bisa wani uzuri da ya sha kamu, gashi kuma muna cikin damuna, yawanci ruwa ake ta yi. To sai yau dai Allah cikin luɗufinsa ya yadda za mu gabatar da wannan karatu. Kamar yadda babban shehin malami ya faɗa cewa wancan sati mun tsaya akan wato muhimmancin soyayya kafin aure da kuma illan auren dole da kuma bambanci tsakanin auren dole da auren cancanta. To yau ma akai bisa yadda jama'a suke ta neman, akwai wasu nukuɗoɗi wanda ba mu gama warware su ba. To shine kai tsaye da mu shiga bayani a kansa. Idan mutane ba su manta ba, mun yi bayani cewa bambancin auren dole da auren cancanta shine ba zai yiwu a samu 'ya wanda ta samu tarbiyya na addini, kuma tana da ilimi na addini gwargwadon hali, tana da ilimin zamani gwargwadon hali, ta yi makaranta, ta taso, ka san shi soyayya, wai Malam Bahaushe na ce so gaman jini. Kawai sai ka ga wani, kai baka gama abin soyayya a jikinsa ba, kuma sai ka ga wata mai hankali ita kuma damuwanta shine. To ba zai yi uba ya yi tarbiyya ma 'yarsa, tarbiyyan addini, ya ba ta ilimin addini da na zamani, kowai wani wanda bai cancanta ba ya zo kowai rana guda su haɗu da ita ko a biki ko ya ganta ya zo ce na santa. Ita kuma dama mata sau da yawa Sun fi karkata wurin mutumin da ba na kirki ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da haƙuri wa mazaje, yake cewa a su mata, ya ce suna wahalle da mutumin kirki, mutumin kuma da mutumin banza kuma shine suke masa biyayya, amma mutumin kirki walakanta shi suke. To shine har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ina jin tausayin, ko kuma wani ruwa ya ce ba na so na gansu a gidan mutumin da ya zamo na banza wanda yake walakanta su, su kuma suna masa biyayya. Amma Annabi ya ce ka zaɓi ka zamo mutumin kirki su dinga maka walakanci akan a ce kai ne kake musu walakanci su kuma suna ma biyayya. To su to da yawa mata sun fi biyayya wa mutumin da ba na kirki ba. Shi yasa mace ko da ga wani, yasa da ga irin kamar amu Hausan mu na Bauchi ko in ce arewacin Najeriya ka jancin an ce gaye. To gaye su da yawa mutum ne wanda Allah ya hore masa juya 'yan mata wajen masa biyayya, amma kuma makaryaci ne. Kuma ko sun san makaryaci ne su biya da so hana ganin laifi, da ga sun fi karkata wurinsa. To ba zai yi uba ya tarbiyya ma 'yarsa na addini da na zamani a ce irin wannan ya zo wanda sana'a ma mai kyau bayi da shi, ko da na da sana'a amma bayi da tarbiyya, da ka gan shi ka san ido ba mudu ba ya san kima. To ba hali fa ya zo ɗauki 'yarsa ya aurar masa da ita, sabiya da kaufan mene ma sai kau abin da dai auku fil mustaqbal, abin da zai iya faruwa gaba, anything can happen, ko me zai iya faruwa. Wannan in ya hana ta aurarsa ya nemo wanda ya cancanta da ita, dai kare mata mutuncinta da addininta da iyayenta, wannan ba auren dole ba ne sunansa. Ba kuka za ta yi ba, ko da kukan jini ne, wannan ba auren dole ba ne sunansa, auren cancanta. Domin ya nema mata uba wanda zai zama uba ma 'ya'yanta, kamar yadda Annabi ya ce ku nemi uwa ma 'ya'yanku, ku nemi uba ma 'ya'yanku. Saboda haka wannan ba auren wato dole ba ne sunansa, ko da da ta gudu ina da ta je, ina da ta je, wannan auren cancanta ne sunansa. Su ma 'yan bokon suna haka, wanda da aka ga su da yawa mutum ya yi ba da tarbiyya ma 'yarsa, ya ce ai ta yi digiri, ai tana da NCE, ai diploma take da shi, kaza ta karanta. Kawai ba zai yi wani a gari kawai gari banza bayi da ilimin komai ko ya zo auren tabiya da ya san ƙarshe na kasa ta da shauransu. Su ma suna haka. Saboda haka wannan sunansa auren cancanta. To abin da da magabata suka dinga yi kenan, in an ga wannan bai cancanta ba sai uba ya ce a'a, sai ya nemo ma yarsa wanda ta cancanta. To minti 5 ɗina ya ƙare, da mu ji ainihin ƙarin bayani daga bakin shi wato ainihin jagoran mu wato Nasiru Sunnati.
Wane mutum, wane mutum. Wato alhamdulillah, ko da yaushe idan Sheikh Burhanuddin na jawabi za ku ga na yi shiru ina nutsuwa. Kamar yadda na faɗa, wannan al'amari ne wanda yana buƙatar ilimi, kuma na buƙatar shekaru, na buƙatar kuma hankali. Kuma Sheikh Burhanuddin da yawa yana faɗin abu ne a matsayin wato wala yunabbi'uka mislu khabir. A jawabi da yake kai wanda mun yi bayani game da maganar auren dole, wasu sun yi mana tambayoyi wanda sai muka fahimci ba su bambance auren dole ba da auren cancanta. Kamar yadda ƙarshen karatunmu a ranar wani yake tambayan mahaifiyarsa ba ta son ya yi aure, shi kuma yana son sai ya yi. Don ana samun irin wannan matsalolin, sai ka ga mutum ubansa ya ce ban yadda bai ce shi kuma sai ya yi. Kuma idan ka bibiya ko ka ga mahaifin ya fi sa gaskiya, ko kuma da ya kamata ya ɗauki hanyar da ya cancanta, ba hanya na rashin mutunci ba da jayayya da iyaye akan wata wacce rayuwan ba lallai ta tabbata ba, wanda uba ɗin nan shine asali, uwa ta ce asali. To alal hakika abin da muke so mu isar da sako a nan shine auren dole da auren cancanta akwai bambanci, wanda mun yi batu akan auren dole kamar yadda kowa ya fahimce mu, mun karkasa abin gida-gida duba da mazahib na malamai da matafiyarsu ga baki ɗaya, ko mun kawo illolin da ke ciki, wanda shine abin da nake so in ƙarfafa game da wannan. Abin da ke a cikin nan shine aure mun kasa kashi nawa. Akwai mace, akwai wacce take budurwa, akwai wacce take bazawara, sannan akwai wacce take ba budurwa ba bazawara ba, ƙa iya ce uwa ce. Wayannan kusan mukami uku ne. Sannan akwai kuma wacce mai auren waliyin waye waliyi, akwai uba, akwai sarki, akwai dan uwa. To wayannan sun kasu kashi kashi, akwai wasiyi. To wayannan masu auren, auren yakan kasu kashi kashi ne. Duk maganar da ake yi idan an ce auren dole a ma'ana na zahiri shine auren da aka kulla shi wa mace ga wanda bai cancanta ba, kuma wanda ya kulla auren ba uba ne a gare ta ba. Wannan shine abin da ake nufi da asalin auren dole a musulunci. Amma auren da uba ya duba mijin da ya cancanta ya ɗaura wa mace, To wannan ba a kiransa da auren dole, ana ce masa auren cancanta. Wannan shine asalin abin da ke a tsari na fahimta na addinin Musulunci. Dalili ko shine mun kawo dalilai da hujjoji duba ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aure Sayyidatuna Aisha alaiha salam. A lokacin da ya aure ta, shekarunta bai kai shekarar da za ta yi tunanin ta ce ga wanda nake so ba. Amma mahaifinta Sayyidina Abubakar ne Siddiq ya duba cewa duk duniya babu cancanta fiye da wanda yake Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya aura mata shi. Ga auren Sayyidatuna Fatima alaiha salam, manzo Allah ya aura mata al-Imam Ali alaihi salam. Ga auren aure da mu dinga ji, auren da ake yi irin auren da Imam Ali alaihi salam ya aura wa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi yar Sayyidatuna Fatima Ummu Kulthum ko Sayyidatuna Zainab yar Sayyidatuna Fatima, ya aura wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wannan ya faru auren raki ne da aka yi shi na cancanta, ba sunansa auren dole ba. Domin abin da ya sa muka kawo wannan waiwaye a ciki shine iltifat ne, ba wai ana ce wai ana sara ana duban bakin gatari. Idan muka yi magana game da auren dole, sai kai kuma ka ɗauki fassaran auren dole a wajen Turawa, ka kuma ɗauke shi a hukuncin da muka bayar, to za ka yi sukan Musulunci a jahilci, alhalin bai kamata ka soki Musulunci ba. Dalili, yan uwa su fahimce mu, auren dole a wajen Turawa bambancinsa da auren dole a wajen mu musulmi. Auren dole a wajen Turawa shine duk macen da ta yi aure shekara 18 bai ba, ko ita ne ta zaɓi miji, auren dole ne. Macen da ta yi aure bata shekara 18 ba, ko ita ne ta zaɓi wane nake so, to ta yi auren dole, domin a wajen su bata da hankali, bata san rayuwa ba, balle ta yi aure. Mu kuma a tsarin Musulunci, idan an ce auren dole, ana nufin a ɗauki mace a aura mata wanda bai cancanta ba, kuma bayan wanda bai cancanta ba, ba ta san shi, bayan wanda ba ta san shi kuma ba uba ba ne ya ɗaura mata auren. Akwai auren uba. Uba yana da dama ya ba wa yarsa shawari, ya tsawata mata, ya takura ta, ta zaɓi miji na gari, domin gaba za ta amfana matukan mijin na garin ne. Sannan na biyu, in uban ya cancanta kamar yadda muka yi bayani. Amma bayan uba, wasiyi kake ko kanin uba ko sarki a gari, bai halatta yi wa ya auren dole ba, saboda son zuciya zai iya shiga ciki. Sai dai a tsarin lokacin da ake khilafa na Musulunci, to khalifa zai iya cewa gashi kaza ya umarni aka yi. Sai da yawa akan duban cewa dai cancanta ya zama khalifa ya wakilci musulmi baki ɗaya. To wanda aka amince mishi akan Musulunci gaba ɗaya, yaya kuma akan wata yarinya ƙwaya ɗaya? To amma abin da yasa aka ce idan ba uba ba ne bai halatta yi wannan tsarin ba shine za a iya samu mai son zuciya wanda sai ya duba yar, in ya ga tana da kyau ne ya aurenta da ɗansa, in mai kuɗi ne ya aura masa kanta, in kaza ne yayi kaza, duk dan ya cutar da ita. Ko kuma in ta ƙi shi, ya nemi aurenta ta ƙi, sai ya duba mugun da bai cancanta ba, kazamin mugu, sai ya ɗaura mata aure da shi. Wannan yana ci abin da ya sa muka ce auren dole a nan da sabaninsa. To yan wasu fahimce mu, idan muna ruguza auren dole da bigaddin nazari, mun cire auren cancanta wanda Musulunci ke yin sa, wanda malaman mu suke yin sa, wanda iyayen mu suke yin sa. Amma idan muna magana akan auren dole, muna magana da auren dole akan tsarin Musulunci, wanda mun zo da hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da cewa budurwa ana iya aurar da ita, amma ita ma za a nemi izininta. To sta'zan, da a nemi izininta, wa iznuha samatuha. Me izininta? Wane kike so, wane kike so? In ta yi shiru, to wannan ne mijinta. Sannan kuma bazawara, manzo Allah ya ce ita kuma hatta tusta'mar, sai an nemi umarninta ko kuma ya tayi umarni. Idan ta ce a aura mun wani, to shikenan ya halatta aurar. A nan malamai sun tafi kashi-kashi wajen bayanin wannan, amma na san na ci minti 5 ɗina. Sheikh Burhanuddin zai ɗaura game da bayanin auren dole da auren cancanta. Kafin nan na dawo, insha Allah ni ma sai na ci gaba da jawabi akai. Allah taimake mu. Na'am.
Kamar yadda Shehu alhamdulillah ya fito da abun a fili, na ji daɗin bayaninsa kamar yadda yake faɗa ɗazu. Wai in ina bayani shine fa ainihin in yana bayani ɗin ma ba dun ba dun ba, ni wallahi da yanzu zama mai sauraro, sabila da yana fito da abun bidikka. Kaga yadda ya ɗauko magana, akwai auren wasi, akwai auren sarki kamar da khalifa kenan, ko kuma a yanzu sarki ɗin, kamar akwai auren uba. Kaga duk akwai bambanci a Musulunci, duk ya bambance wannan. Kuma na ji daɗin wata nukuda da ya ɗauko na maganan a wurin wato a Turawa, turawan duniya ko Yahudawa, su a gurin su auren dole shine duk wanda aka mata aure ƙasa da shekara 18, kawai wannan an tilasta ta ne, kawai auren dole aka mata. Na biyu kuma, duk wanda aka mata aure ba ta son wanda aka mata auren, shi ma kawai auren dole ne. To kaga wannan kuma Ba haka ba ne wannan. Lallai in mutum ya ɗauki wannan zahirin magana nasu, kaga su auren dole ya sha bamban abin da suke faɗa. In kaji suna yaɗawa, ko 'yan bokon mu wanda ba su da addini, kaga suna irin wannan yaɗa, ai auren dole an shiga haƙƙin mutum, an shiga kaza. Kuma ga manufar musulmin ne yana neman yin against din musulunci, sabila da rashin sani sai ya je ya ridda bai sani ba. Musulunci, kamar yadda ranar muka kawo hadisai, kamar yadda Shehu ya faɗa, annabi ya ce a nemi izinin ta budurwa, a nemi izinin ta, kuma izinin ta yin shiru. Wane kike so? Eh, ko da muke aure da wane? In ta yi shiru shikenan. Kaga musu kai, Allah ya sa mu cika da imani. Babu addini da ya zo da tsari mai kyau kamar addinin musulunci, alhamdulillah. Kuma shi wato illan da ke cikin shi auren dole ainihin na ma'ana din kenan, wanda a yi shi misali ba soyayya kuma ba tare da duba cancanta ba, kamar yadda shi faɗa, to son zuciya misali in ya shigo ciki. Misali yanzu a samu wani na neman wata yarinya, kamar yadda ranar makawa hadisi annabi ya ce wanda wa idan idza atakum man tardawna dinahu wa irdahu, yawa yawa, fa zawuju. Wanda ya zo kun yadda da addinin sa, kun yadda da mutuncinsa, to ku aurar masa. In kuma kun ki, to dai zama fitina da masifa kan ƙasa. Misali mutum ya zo kamili, ya zo na neman ya mace kuma tana son sa, amma uwa ta sandare, menene? Bai da abin duniya kawai shine point din. Sai a ce a ko wannan bai cancanta da ita ba ne. Me ya cancanta? Bai da addini ne? Ai wani an san shi da zuwa masallaci, an san shi da mutunta mutane, kowa san shi da zaman lafiya, ga girmama na gaba, ga ba da haƙƙi, kowa dai wato son kowa, ga shi kuma yana da mutunci ga addini. Amma sai ka ga wasu iyaye mata sun dage cewa A su ba zai da wancan ne data ko da wasa, a yi a yi a yi a yi har sai ta lankwaso, in ba an samu uba tsaye ba, ko kuma an yi rashin sa ma uban yayi wa fatihin tsaye ne, to ƙememe kaga ana faɗa da baffanni su ga meye aibin wannan, uwa ta ce an tumbo ba ta so.
Sai ba su yadda ba.
To an sa mene? Son duniya. To dama annabi ya riga ce in lam taf'alu takun fitnatin fil ardi, in ba ku aikata haka ba to dai zamo fitina akan ƙasa, wa fasadin kabirin, da kuma wato barna wanda yake mai girma. To fitin na'am na'am, illa taf'alu ko in ba ku aikata haka ba ko takun fitnatin fil wa fasadin kabirin. Yawa, to kaga tunda annabi ya faɗa ka sallallahu alaihi wa sallam, to fitnatin ɗin nan da zai zamo akan ƙasa da barna mai girma ɗin nan, abun nan ɗinsa yana da yawa. Daga ciki da a mata auren da wanda ba ta so. Na farko an ƙi jin umarnin manzala. To dama Hausa sun ce, ko a Hausa ma ba addini ba, in kun ƙi ji, in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, in kunne ya ji jiki ya tsira. To ƙarshe in aka bi son duniya ne, to da a je aure wani don duniyarsa. Kuma shi duk wanda aka so shi don duniya, wallahi san dan abin ganin sa aka sani. Kowa fa na da basira fa. Sabiya da kan aka je aka aura mata wanda ita ba shi take so, shi kuma na son ta ne don yana da abin duniya. To sa irin fa da aka je gida, matsaloli za su ta tasowa, ba za ta masa cikakken biyayya yadda ya kamata ba. Uwa da ta kai kawo. Sannan shi kansa abin ya dame shi dai ce la'alla ma ya ce ni ba dama baki nake so ba, uwanki ne ta mun tallanki. Shi ma ya shigo da wasu maganganu, daga nan sai kaga babu kyautawa, ya musguna mata, ta musguna masa, ya musguna mata, har ya kai maga ɗaya daga ciki ya tsinci kansa a gidan wuta ranar gobe kiyama. Dan duk wanda ya zalunci wani zai zamo bai iya haƙuri da ƙaddaran Allah ba, to zai zamo an samu babban matsala. Na uku kuma, ita kanta uwan in bata mai da hankali ba, to bayan an yi auren kuma in ya zama na walakanci mai yarinyan, dama ba mutunci aka lura da shi ba, ba mutuncin kuma yake da shi ba. La'alla wata ran ta zo ta yi magana, ya faffaɗa mata magana a gaban yanta. Kaga girma ya faɗi a matsayinta na uwa, dan duk wanda ka aure yarsa, yarta, to ita ma uwanka ne. Shi yasa musulunci ya ce ba aure tsakani, ko da shayarwa ne kuma da irin da surkuntaka, duk ba aure wannan tsakani, saboda da ita ma uwa ne, kamar uwan da ta tsuguna mutum ne ta haife shi, bambancin bayi da nisa. Sabiya da haka sai a ta samun matsaloli, mutane iyaye su lura da wannan. Kuma Hausawa suna ce duk wanda ya hau jirgin kwaɗayi to a tashan walakanci da a jefar da shi. Daga cikin dai mintin 5 ina ya zo ƙarshe, amma fasadin kabirin ɗinan, fitinatin filarin ɗin nan, wa fasadin kabirin ɗinan yana da yawa, yana da faɗi, wanda da a ta fito da shi daga cikin illan wannan shine auren dole. Mutum mai addini wanda a musulunci kenan, mai mutunci, a ƙi a aurar masa dan bayi da abin duniya, kuma tare da cewa ita yarinyar tana ƙaunansa, ita uwa, dan an fi samun matsala daga wajen iyaye mata irin wannan da shauransu, ko a ɓoye ko a zahiri, sai sun birkita neman. Allah ya kiyaye mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To da mu ja ainihin ƙarin bayani da bakin babban shehu malami Nasiru Sunnati.
Islam. A to alhamdulillah, kamar yadda Shan Burhan ne ya ci gaba da mana jawabi, Da dukkanin tawadu da shauransu. To Allah ya saka masa alkhairi. Wannan matsala ne kamar yadda yan uwa suka ga mun riƙe ta, matsala ce da an samu zamewa kashi biyu. Zamewa na farko shine zamewar da take fidda mutane a musulunci, ta yadda za su zo suna sukan musulunci da sunan su human right ne. Wata rana a karatun wannan da mu zo mu dire kan human right game da abin da ya shafi mata, musamman in mun zo babin haihuwa. Ba dan wani abu shine saboda human rights su fahimci cewa mu ba mu san wani yanci fiye da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba. Za mu ɗauko irin yancin da su suka kawo wa maza a duniya da yancin da suka kawo mata a duniya, mu auna mu gani shin human rights su suka fi cancanta a musu biyayya ko musulunci fi cancanta a masa biyayya. Duk za mu zo ga irin wannan abubuwan. To abin da ake nufi da human rights da yawa shine wai yancin dan adam, ko a ce hurriya na dan adam ko wani abu makamancin wannan. To wannan hurriya na yancin dan adam ko wani abu, ya kamata mutumin da zai baka yanci ya zamto ba a ranan da ya ganka da kwalin digiri, wai sai ranar da ka gama komai ka zama duk yanda zaka zama, sai ya zo ya ce to wai yanzu na zo zan baka wannan kyautan, kayi ƙoƙari. To shin wanda ya tsaya maka har ka zama haka ne zaka gode masa, ko kuma wanda ya zo ya ganka kayi ado ta das sai ya ce to ga wannan, ga wannan, a kara ma wannan kamshin turaren? To abin da suke human rights shine da yawa sai sun tsaya sun bari musulunci ya gama wahala, ya ɗauɗawainiya, ya taso da mutum ka kai yanda ka kai, sai su zo su ɓata ka da sunan wai su suka kawo maka yanci. Allah ya taimake mu. Ana abin da nake so in gaya mana shine babu jayayya, kamar yadda kullum muke faɗi, musulunci bai yarda da auren tilas na zalunci ba. Auren tilas na zalunci, mun bijiro da hadisai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda kadiyar ya faru da manzon Allah. Ga hadisin Khansa, al-Khansa binti Khidam, wanda al-Imam Bukhari ya rawaita, wanda hadisi ne mashhuri, wanda mun faɗi cewa ta kawo ƙaran mahaifinta wajen manzon Allah: ya Rasulullahi, babana ya mun auren dole da wanda bani so. Manzon Allah sallama ya ce to ki je ki, wannan auren na warware shi. Me yasa? Uban bai bi tsarin cancanta ba. Kuma in har da ta iya kawa ta yi magana, to fa ita ba wa iznu ha samatu ha ba ne ko sukutu, a'a, iznu ha an ta takallama ne. Ka aje yarka a gida, ta yi hira da dukkanin samarkan unguwansu, ta fara zuwa unguwan ƙetare, duk ta iya hira, sannan ka zo ka ce wai wannan yariya ne karama, barin za a mata miji. Kai wasa da mutuncinka.
Wannan haka yake.
Mu mun tashi a gidajen da mu kanmu mu maza, a irin tarbiyyar da muka samu, yar uwarka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ka zo ka ce mata wance kaza ma kana jin kunya kamar kai magana da mace. Saka kai kenan namiji kake jin kunyan yin magana irin wannan salon, to ta yaya ita kuma mace za ta ji a wannan lokacin? Kaga wannan shine asalin tsarin maganar manzon Allah da sahabbai suka ce ya Rasulullahi, to ya za a yi budurwa ka ce sai an nemi izinin ta aurar da ita, irin kunyan sunnan? Manzon Allah ya ce to in ta yi shiru shine ta ji kunyan ta zaba, da yin baka ko ya ne za ta yi haka ta ce a'a, to kun san ba ta so. To abu na gaba da nake so in tabbatar shine Khansa da aka ba aurenta, manzo Allah sai ke cewa na mayar da wannan auren, wannan auren musulunci bai karɓa ba. Hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, ita ma wata mace ce ta zo ta samu manzo Allah: ya Rasulullahi, anna fatatan jariyatan atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullahi, inna abi zawwajani ala man akrahu. Ya Rasulullahi, babana ya aurar da ni wanda nake ki. Manzan Allah ya ce wannan auren na ɓata shi, auren bai yiwu ba. Me yasa? Shi ma uban bai ɗauki tsarin da ya kamata ba. Hadisi na uku shine hadisin jariya wanda sai tuna Aisha ita ma ta ba da labari, wanda ta zo ta samu sai tuna Aisha ta ce ya Aisha, kin ji babana ya mun auren wanda bana so, amma dan baffansa ne, dan uwansa ne, amma yayi haka ne li yasudda khasisatahu, don ya toshe talaucin da ke ciki. Sai tuna Aisha me tace mata? Ta ce mata ki yi haƙuri ki jira, ba zan iya ba da fatawa akan nan ba sai in Annabi Muhammad ya shigo da kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana shigowa ya ce a tura babanta ya zo. Alkali mai hukunci kenan. Aka kira babanta, babanta ya zo. Manzo Allah ya ce me yasa ka daura mata aure da wanda ba ta so kuma baka nemi izinin ta ba? Sannan kuma ga dalilin aurenka dan kana son ka samu kuɗi a wajen shi. Yayi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa to shikenan, ke me kike so a yi? In kin yadda aure ya yi, in baki yadda ba auren nan na rusa shi. Ta ce ya Rasulullahi, na zaɓi abin da babana ya zaɓa, ni ma ina son, na yadda na zaɓe shi, zan zauna da shi a gidan miji, amma na yi haka ne don babana ya san cewa ba shi ne yake da iko shi kaɗai ba, ni ma ina da iko. Me ka haka? Ta waye, ta yi wayo, ta san mijin da ya kamata ta aura, san bai kamata ta aura ba. Amma da lokacin da ka yi wa yarka tarbiyyar biyayya, kai wa yarka tarbiyyar da ya kamata, ka tangance ta, ka kiyaye ta, ka tsare mata mutuncinta, sannan da aka zo aure wannan jayayyar ma ba za ku yi ba. Mu mun saba ba ya ba uwa ma an ce zai aure ba ta ma san wanda za a aura ba, kawai dai a ce An ce shehi ya ce a wancan za a aura, sun yadda da amanarsa, sun yadda da ibadarsa. Ya kuma dama bata buɗe ido ba, bata san wani abu, balle ma ta fara falli, ta fanɗare, ta yi wani abu ba makamancin wannan. Kuma da yawa wanda suka fanɗare sai kaga kuma al'amari ne wanda bayi a jin daɗi da kuma wanda ake ce ana so ɗin. Abu na ƙarshe koko wanda nake so yanzu da mu buɗe kofarsa shine batun maganan illan auren dole. Ba auren cancanta da muka yi magana ba. Da auren cancanta mun ji alkhairansa, babu alkhairin auren cancanta kamar sai tuna Aisha da ta samu manzan Allah. Akwai irin wannan alkhairin? Babu kamar shi. Babu auren cancanta kamar irin yanda Imam Ali alaihi salam ya aurar da yarsa Sayyidina Umar ibn Khattab, wadda ga ta jinin manzan Allah ne, yar Sayyidatuna Fatima ne, kuma sannan ta aure Sayyidina Umar ibn Khattab, khalifan Annabi Muhammadu, wanda kaga ta samu siriki da ya cancanta da ta aura, dan su ya kamata ce sun san kiman gidan, kuma su ya kamata su kare mata wannan mutunci. Sannan kuma babu auren cancanta kamar irin damu dinga kawo auren kaza da kaza, mun ji musaharatu Ahlul Baiti ma sahaba ko musaharatu Ahlul Baiti ma Ahlul Baiti, za mu ji yanda ake auren shiga da fice. To abin da nake so mu shiga ciki shine illan auren dole. Wani illan auren dole, bila khilafin wala shakkin, auren dole na da illa. Auren dole, kamar yadda mun yi bayani me muke nufi mu da auren dole, kada wani ya ɗauki maganganunmu ya murɗa ya taimaki arnan da suke sukan musulunci da shi, kamar yadda ga wasu malaman ana biyan su don su zo su ɓata musulunci, su riki wani abu don su cutar da musulunci da shi. To abin da muke so a nan shine auren da yake illar auren dole illoli ne mai yawa. Na farko daga cikin illar auren dole shine ba a samun nutsuwa a cikinsa gabaki ɗaya. Ba a samun nutsuwa. Ba zan manta ba da wani kissa da ake bayarwa, wai mace ce aka mata auren dole, ba ta san wanda aka aura mata. Kullum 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 ana tare da ita, an ce sun shekara kusan 40. Rana ɗaya sai ake ba da labari, take cewa ita tun da ta aure har yanzu kawai tana tare da mijin ne, amma ba wai don tana son shi ba, don bai wa iyayenta. Shekara 40 amma tana riƙe da shi a ranta. Labarin yana da faɗin gaske, amma wai abin da ke ciki shine ta shekara 40 da mijin amma ba ta son shi. Kuma irin wayannan illolin na faruwa. Abu na farko da yake samarwa shine yakan tarwatsa farin ciki da soyayya da ake nema. Shi kuma Allah ya yi aron aure ne duk ba don komai ba sai domin a samu farin ciki da soyayya da nutsuwa. Shi yasa Allah yake gaya mana cewa waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya yi haka ne, ya sanya an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
azwaja
Allah ya yi ne ya sanya mawadda da rahma. To sai zama tsakani babu mawadda, babu rahma. Daga illan auren dole yana haifar da saban Allah mai girma, wanda an samu wayin dalilin auren dole ya kai ga sun yi shekaru, amma ƙarshe matan ta taɓa masa wuka. Wannan a wannan zamanin wa ma kana alaina bi ba'idin, zaka ga an ce mijin wane, wance ta shaƙe wane, wance ta zuba ma wane guba, wance ta yi kaza, ta yi kaza. Nawa wanda suka kwara ruwan zafi wa mijin ya mutu, nawa wanda suka daba masa wuka, nawa wanda suka masa kazafi, nawa wanda suka masa sharri, nawa wanda suka nawa, inda ka dinga kirgowa dukkan illar da ke faruwa a auren dole. Abu na gaba, akwai wa'inda silan auren dole suka shiga karuwanci, yana tarwatsa tarbiyya. Inda ka ba mu irka tarbiyyar shekara 50, kuma ka zo ka mata auren dole da rashin cancanta, mijin na farko zai ta gasa mata bakaken maganganu kamar da Shabrandin ya ba mu labari. Na biyu kuma ba zai shi ma faranta mata rai ba. Na uku ita kuma ba za ta samu tunani mai kyau ba, za ta fantsama irin karuwanci. Da yawa wanda suke shiga karuwanci kaji an ce auren dole ne ya kai su, sai da uban da yayin bai cancanta ba, bai zaɓi mijin da ya cancanta ba, kuma sannan bai yi a lokacin da ya cancanta ba, bai ba ta kuma tarbiyyar ma da ya kamata ba. Sannan daga cikin illan auren dole yana hana yara su yi albarka, domin duk lokacin da ka aure mace auren dole, dan za ta na bashi umarni ne safar da umarninka. A duk lokacin da ka ce je ka ibirwa ka Allah, za ta ce masa je ka kai wasa. Idan ka ce je ka karatu, za ta ce je ka kasuwa. In ka ce ɗauki Qur'ani ka je wajen malam, ita ka ce ɗauki ka za ka yi talle, domin da ta yi duk abin da za ta ga ta saba da maganan ka, contrary maganan ya zama babu dalili, babu alaka, babu sufa. To wayannan illoli ne kaɗan daga cikin illan auren dole wanda lallai yana da kyau mu kiyaye kuma mu kula, yana da tasirin gaske. Musulunci bai yarda da zalunci ba, kamar yadda baka son ka dammar a rayuwanka, a lalata ma rayuwa, kar ka lalata ma zuciyanka, ma'ana 'ya'yanka rayuwansu. Allah ya taimake mu. Shabbar din game da illan auren dole. Na'am.
To alhamdulillah, Shehu ya gama fito da dukkan kusan bayanai dan ce sai dai abin da ba a rasawa. Wato ta'aliki da dinya akan maganan Shehu shine, wato gaskiya shi Wannan auren dole a bisa cancanta fa muna daɗa faɗa, sabila da mutanenmu ba sa iya tamyizi, ba su iya mayyaze, wato bambance auren cancanta da na auren dole. Auren dole na ainihi wanda musulunci bai yarda da shi ba, har ga Allah yana sabbanta abubuwa da yawa marasa daɗi wanda kuma ba su da iyaka. Ɗaya daga cikin yadda Shehu misali ya faɗa cewa yana jawo wasu ma kaga sun tafi karuwanci, sabiya da shi kamar yadda soyayya hawan hawa ne, haka shi ma ƙiyayya hawan hawa ne. Akwai macen da an mata auren dole kamar yadda shi faɗa sama da shekara 40, to wallahi akwai irinsu wanda da aka ga in an zo ana magana suna wallahi na zauna da baban wane kawai abin da Allah ya kaddara ne da umarnin iyaye, amma ba dan ina son sa ba. To masu tarbiyya ne fa irin na da, amma na yanzu to neman kashe shi da ta nemi, kuma da ta zamo da ta cutar da shi ainihin wani sa'in kuma a samu shine yake cutar da ita. Idan ta fi shi tsoron Allah to shine zai zamo yake cutar da ita. In kuma ya fi ta tsoron Allah to ita ne za ta cutar da shi. Domin mene? In kaga in babu kaunan nan daidai da a riƙe gida, abin da ya shafi mutum dai sai abincin wata guda ko wata biyu, wallahi sabila da kiyayya sai ta yawa ta ta'almubazzarantarwa, ta ta'almubazzarantarwa.
Alwazarar da
Sabila da su mata tunda su ne haƙƙin irin wannan abin da ya shafi abinci yake kansu, kai ka kawo su kuma wajen sarrafa shi yadda zai zama an ci mai kyau na gurin su. Idan suka ga dama, in suka ga dama, idan ka ba da kuɗin cefane na wuni ɗaya, in suka ga dama to gobe ciko da a yi. Amma wallahi in ba su ga dama ba, wallahi a gaban ka da ama lissafin sai a maka bajar, wallahi bare kai ba. Kuma wallahi su sun san hanyar da za su iya yi kai. Kuma in daɗin ne ma an kula an san me kake so, wallahi da gangan aki har ka ga mutum ya kai ma ba iya cin abinci a gida.
Wallahi haka ne.
Wallahi sabila da kiyayya ita shi ya haifar da wannan abu.
In ya ci mai daɗin ma a sa mai guba.
In ya ci mai daɗin kuma Allah ya sauke a sa masa guba. Ƴaƴansa kuma duk sa'in kamar yadda Shehu ya faɗa yayi umarni a yi gabar, to ita kuma sabiya da tsabanta musguna ita ce a yi yamma. Kuma kar mu mance shi auren dole nan bai ta'allaka iya janibin su mata ba, a har mazan ma akwai wa'inda iyayen da suke tilasta musu wannan ma masana aure sun ce ya fi muni. Kuma da ya kamata mutane su lura tunda hatta bazawara annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam har sai an nemi umarninta kuma sai ta yi magana. To namiji ko da yake da hankali tunda arjal qawwamuna, to da bai kamata kuwa a tilasta shi ya auren dole ba. Tare da cewa jiya ranar mun amsa wata fatawa kamar yadda yau ma Shehu ya dan ƙara bayani a kanta, shine na maganan mutum ya tashi dai aure, iyaye mata ko kuma iyaye maza su ce su ba su yadda auri yar gidan wance ba, su ma a nan auren dole na iya shigowa. Sai ka samu mutum ne ya yi karatun zamani, ya yi na addini gwargwadon hali, ka bashi ya gama buɗe ido, ya yi soyayya shi ma.
Ka ba shi tarbiyyar da ya kamata ka ce
Yawa ya zo ya nemo wata wanda yana ganin da su yi zaman lafiya, rana katsa waya ce ni ba ka aure yar wance ba. To wallahi problem ɗin da ke cikin wannan yakan jawo masu ja gefe su je su ta zina. Sabila da tun da shi namiji ne kuma tana son sa, iyaye ne ko daga janibin babansa ya ce bare aurar masa ba, ko daga janibin ita uwan a iyayenta suka ce ba za su aurar masa ba, su ma sai kaga an je an samu gefe ana ta zina kuma har ai aure. Kamar yadda ranar na buga misali da cewa yadda aka samu wata ta yi aure a Kano, amma kuma tsohon samarinta daga ta zo ganin gida gashi kuma har sun haɗu, gashi kuma har an samu wani mummunan aiki. La'alla hala auren dole ne aka yi, la'alla ko kuma irin mayaudari ne, wanda kuma nan a karatunmu na kula da tarbiyyan iyaye yana ɗaya daga cikin wanda abin da damu ba za ka zo rana ɗaya dami magana a kai, ba za ka bar yanka ta gama ka ba ta hurriya yanci ta gama abin da ta ga dama, kuma ka zo kana neman aura mata wanda kai kake so ba, wannan da aji ku a gari tare. In ka ƙi kuma biye mata da ya jawo a samu barna sosai. Dan bana mantawa a lokacin da na taɓa ɗaura aure a kotu.
Na'am.
Abin dariya Shehu, wallahi an zo yarinya tana son wani yaro, shi ma yana son ta. Iyaye kuma suka ga duk da a nan auren cancanta ne, amma sun yi wasa da daman su kamar yadda Shehu ya faɗa, kuma hakan ne. Ba su ba ta tarbiyya, sun hana ta tsayuwa da kowa, ko duk wanda zai tsaya da ita sai ya zo ya yi magana da su ba, ba su toshe irin wannan ba. Sun batta ta gama soyayya, ta zo ta ce ita antumbo ga wanda take so, su kuma suka ce ba su son sa, ba kaman me ba ne. Aka ta rikici, ta gudu nan ta gudu nan. To a nan ma iyaye su lura da ta wannan guje-gujen su je kuma a gefe a tamasha'a, gara a yi auren, ko ba haka ba Shehu?
Gwamma sosai.
Ai sunansu aure ne, sun yi so a roƙa Allah ya shiryar.
Da ku bari a ta guje-guje, ta gudu nan gidan kawunta, ta gudu nan, ta gudu. Kai, ni na san yarinyar da daga Kano ta kan ɗauko mota wallahi ta zo wajen wani samarinta a nan Abuja, sabila da babanta ya ce in yi ƙara ganinsa ya sa an ɗaure shi har gidan yari. Haka ta kan ɗauko mota, da yake mahaifinta na da hali. Duk sassafe za ta ɗauko mota zuwa 10 ta iso Bauchi.
Kaji.
Kuma idan ta zo wajen holewa da su je su kama su yi hira su yi mai Allah kawai ya san abin da yake faruwa wallahi.
Masha.
Yamma ko irin 2:30 ko 3 za ta sake ɗaukan hanya.
Kuma kaga dai daga dai 3 zuwa dai 8, 9 ta shiga.
Ina za ta kai 9, Shehu? Mota ne mai kyau. Ina za ta kai 9? 3 ai zuwa 5, yawa 7 da izinin Allah ta isa Kano.
4, 6, 7,
Ka gani? To kaga duk wannan illan shiga ka bari ta gama soyayya.
Ta gama wayewa.
Ta gama wayewa, kuma yar boko ne, ta gama wayewa, baban ya kawo wannan ta ce a ta dage dai shi wannan take so da shauransu. Wanda taɗin da nake ina tsammanin har yanzu ma ba a yi auren ba. Kaga wannan Shehu, iyaye baban ya jawo ma kansa tozarci da jinsa a duniya da auren aka yi kusan duk abubuwan da ma sha'an da ya ta faruwa. Laifi shi ma fa yana da shi ko bai da shi, Shehu?
Wallahi.
Sabiya da ya buɗa ma shedan dama. Kuma na biyu shine kamar yadda na faɗa, bai ta'allaka, Shehu, afuwan na cire minti na.
Tafaddal.
Yawa.
Tafaddal. Ai abin da muke buƙatar kenan.
Abubuwan.
Abin da yasa na hikayat din suna zamowa kaman ibarat ne.
Eh, haka ne, haka ne.
Hikayar suna zama ibratan lil absar.
Haka ne, haka ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. To sabiya da haka kaga kamar yadda na faɗa bai ta'allaka iya mata ba, har su ma mazan. To har mazan ma sai kaga mutum iyaye suna neman masa auren dole, wanda yana da ilimin sa, na da komai, an bari ya gama abin nan na ya cancanta, sai kaga iyaye a ta jayayya. To shi kuma in aka yi aure a nan illolin sa wallahi ya fi na mata. Ba mun ce wancan da ta almubazzarantarwa da ta kaza ba. To shi wannan duk abin da za ta yi kuka aura masa wanda bai so, wallahi duk abin da za ta yi ba za ta yi gwaninta ba. Tunda Qur'ani ya ce fanki ma da balakum minan nisa'i. To ita bata zamo ɗa ba gare shi ba, baya ganin ta ji farin ciki, baya ganin ta ji daɗi. Kullum ko in ya kalle ta iyayensa ne kamar ya ɗauka suka tilasta masa wannan. To duk abin da za ta yi ba za ta yi gwaninta ba. Ko wanka ta yi ado ta sa turare, jin ta ko yake kaman kashi ta shafa a jikinta, yawa kaman jaba da shauransu. Ta biya gaskiya iyaye mu ma mu kula a nan wajen da a zo a ta irin wannan. Shehu daidai ƙara bayani, gashi an ci mintotinsa. Allah ya saka da alheri.
To alal hakika lokutan sallah yana ta hararo mu, kuma duk abin da ya kamata a faɗa Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin ya mana jawabi. Kuma kamar yadda muke faɗi wannan kamar muna kira ne ga 'yan uwa, tsawatarwa muke ma iyaye, domin abin da yake kawo haka yana ɓata society gabaki ɗaya, mujtama society mu dai lalace matuƙar muka ci gaba da saba musulunci. Kuma mun faɗa wa mutane shawara ne wannan za mu bayar, illarsa a bayyane yake ma kowa wanda ya auren dole ya sani. Zaka iya ka ga mace ƙarshe dai fyaɗe za a mata, fyaɗe ƙarshe ake yi mata. To ta hana kanta wa mijin, shi kuma yana ganin gashi ga mace.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ko menene ba wanda zai zo ya ce me ya faru.
Wannan haka.
Ƙarshe da fyaɗe za a yi mata.
Lallai.
Kuma shi illar ku ji shigar da alaƙar jima'i tsakanin ƙi da tilasta shi ma na kawo ɗa tangararren yaro.
Subhanallah.
Malamai sun ce a duk lokacin da za ka kusanci matanka sai ya zamto koko da wannan yana babin jima'i, da mu zo bayani akan sa irin na tsarin musulunci.
Ai, sharhi ne, yana da kyau.
To amma duk lokacin da kusanci matarka sai ya zamto a lokacin tana cikin bacin rai, to in an samu yaro, yaron zai zama takadari mai mummunan hali.
Subhanallah.
To mai auren dole fa duk ƴaƴan da zai haifa in ba Allah ne ya taimake shi ba ko Allah ya mai albarka, yaran takadarai za su tashi masu baƙaƙen hali.
Wannan haka. Subhanallah.
Sai da me yasa da yawa ma a fyaɗe aka dinga zaman auren.
Subhanallah. Subhanallah.
Sannan babu gamsuwa.
Ko wata kai ta ce he mijin ya biya.
Sai mijin ya biya. To shi ne fyaɗen da yawa.
Subhanallah.
Wannan ma mai sauƙi ne. Akwai wanda ya yi aure da matan shekaransu, ya ce min, ya zo yana gaya min shekaransu 5 da matan, ya ce amma wallahi ɗa ɗaya da suka samun ma wani rana ne wani jarrabawa ya faɗo mata ta zo ta same shi, amma bayan nan kullum da wuƙa take kwanciya.
Inna lillahi.
Yana zuwa ce masa kar ka kuskura.
Inna lillahi.
Yana son shi kuma ya rabu da ita, shi ma yanzu auren ya zama masa auren dole.
Subhanallah.
Iyayen ne suke so sun haɗa su auren, su kuma babu soyayya tsakaninsu.
An shiga ki ba sani ba.
Ya ce min yanzu abin da yake zarginta yana tunanin takan fita ta je ta nemi maza, duk ƙarfe 11 za ta fita babu neman izininsa, kuma in ta fitar 11 nan ba za ta dawo ba sai ƙarfe 4 kamar ma'aikaciyar gwamnati. Shi kuma zai je ya kawo ci ya kawo sha a gaban 'ya'yansa, bai isa ya ce ki ba, bai isa ya ce karki ba.
Subhanallah.
Wannan kuma fa wai a matsayin ma'aurata ne.
Ina litaskunu anan?
Ai wannan ba wannan ai litudammiru ne.
Wala nan tadmirin su aka yi.
Ina nutsuwa a nan?
Sun lalata masa rayuwa.
Ina nutsuwa?
Sai haka na biyu kuma Namiji ne.
An lalata mata ita ma.
Na biyu, illar da zai faru da shi, kullum na kwana da mace, tunaninsa ya fara karkata ga neman mace.
Ainin shine dama dai fara zuwa zihinin.
To irin wa'annan abubuwan da ke faruwa, ita ma tana tare da namiji. To me kuke tunanin, Allah ba zai rubuta muku laifi ba?
Gaskiya.
Manzo Allah ya ga mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Kwarai da gaske.
Kowannen ku mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwonsa. To yaya za ka yi ga kiwon da ka bankara ka buɗa shi, kai ka san ba a maka wannan ba? Wannan illalin da ke faruwa kenan. Domin illar shine shawarin da muke so mu bayar a nan, domin yana da kyau komai an kawo illa a kawo kuma mafita. To shawara na farko shine, idan abu ya zama dole kana neman ka aurar da yanka ma wanda ya cancanta, kai kuma kake so, to in ba ku shawari, ka duba yadda iyaye suke yi da shehunai da malamai da suka samar da wannan abin. Duba tsarin tafiyar ma'aiki, duba tsarin tafiyar sahabbai. Sai na Abubakar bai aurar wa manzo Allah sai tuna Aisha ba sai da ya cika ta da kunya, ya cika ta da tarbiyya, sannan ya tsare fuskokinta ga ganin mazajen waje, ta yadda ba za ta iya kallo ta ce wane diresin ɗinka ya yi wane. Ya kai ga mace tana iya ta tafa da wannan ta yi awa 8 tana hira da wani, kuma wai ba saurayinta ba ne, sai a ce kawai classmate ne, abokin makaranta ne. Ka saka ta a makarantar da ita da maza baka da baka suke zama. Ita da maza ba a bambance namiji, ba a bambance na mace. Kwanan na akwai odiyoyi da suke yawo wanda abin da zai baku tsoro game da auren dole. Akwai wani bidiyo da na gani, ban sani ko a yanzu zan iya samun shi, wanda wasu ne, amma abin da ya ban tsoro shine za ka ga mace ce wai an ɗauko ta da dole sai an da Allah ku ga wannan bidiyon. Eh, na'am, hujja. Mu duba wannan bidiyon. Wai dole ne aka yi ta gidan miji. Da Allah ku duba wannan bidiyo daga cikin illan auren dole. Ku gani da Allah. Ya mata auren dole ne. Yan uwa, ku sake kallon wannan bidiyon, ku sake kalla. To yan uwa, mu duba wannan bidiyo don Allah. Wannan bidiyon ya kamata ya zamo izina. Ka gaya min, duk yarinyar da aka kai ta gida a haka, me ake so ta je ta a gida? Wannan bidiyon da yawo yake, mu ba mu da garanti, ba mu da ingancin magana, amma wanda suka saka duk sun rubuta sun ce wannan auren dole ne. Jarida guda ta saka wannan magana, auren dole ne. Wallahi sai da zub da hawaye.
Kai.
Yanzu wannan ba ɗaya ke da kidnapping ba?
Gaskiya.
Wannan fa kaman ku da kanku ne kuka yi kidnapping ɗin yarku, kuka tura ta wani waje ta yadda babu magana. Idan dai ya tabbata wannan magana da ake yaɗawa, in ya tabbata wannan auren dole ne, hukuma ya kamata ta shiga cikin sa. To ba haka kawai ake yin auren ba. Auren cancanta ba haka kawai ake ba. Ko na cancanta ne, in baka yi ma yarinya tarbiyyar da ya kamata ta zaɓi na cancanta ba, baka saka yi gaba ba. Yanzu ko irin wanda za su zo su ce baba na ce kaza, baba na ce kaza, kai kana tunanin a irin tarbiyyar da aka yi mana, ka ma isa ka je ka ce ma wani baban ka ce kaza? Sai dai ka nemi izini. Dan Allah ka nema mun uzuri wajen baba, yi kaza da kaza. Me yasa? Tarbiyyar da ka bashi, ka bashi tarbiyyar dole ne yi biyayya, sannan kuma baka sa idon sa ya buɗe da ganin wance mai jan baki ba, wance mai kaza, wance mai kaza. To abin da nake gaya muku shine taƙaice, duk wanda ke son yarka ta aure dan manya, tunda kai babba ne, misali kai ma'aikaci ne babba, kana son yarka ta aure yar manya, ko kai malami ne kana son yarka ta aure malami, ko kai dan kasuwa ne kana son yarka ta aure dan kasuwa, ko kuma kawai kai mai mutunci ne a gari, ko mai sarauta ne, ta yi auren cikin soyayyar ta ba ta saba ba. To hanya na farko shine, na farko, tarbiyyar da zaka mata, kakka bar ta yi mu'amala da maza tana yara. Kakka yi mu'amala da maza tana yara. Mu'amala da maza ɗin nan ko in ma mazan nan yan uwanka ne ko yan uwanta ne, in ma abokan karatunta ne.
Wa'annan abu shine hanya na matakin farko na yadda zaka nema mace ya miji da ya cancanta kuma ta zuwa da shi lafiya, kuma ba a sako maka yanka ba. Sannan abu na biyu shine a wajen auren kar ka yi dan son duniya, ka yi dan yardan Allah. Kar ka ce ka nema mata miji don kai ka je ka huta, wancan ki kwato mana kuɗi, ko dan na juya shi. To sai ka yi duk biyun bai samu ba, yarka bata samu zaman lafiya ba, sannan kuma kai baka juya shi ba. Abu na uku shine ka yi ƙoƙari duk yanda za ka yi, yadda za ka aura ɗin nan ta zamto ka aurar da ita ne yakan nan da wani tsari, tsari na cewa wannan yan ya zama tsarin da ka aurar da ita shine tsari ne na cewa ba ka aurar da yar ba ne a matsayin dole. Ka kira ta, ka yi shawari da ita, ka yi nasiha, ka saurare ta, ta fahimce ka. Wance ga abin da nake fata, wane ga irin mutuncinsa, ga darajarsa, ga yanda na san mutuncin babansa, ga yanda na san mutuncin gidansu. To ina mai baki shawari, idan kin aure shi da ki samu zama na farin ciki, zama na jin daɗi, ki faranta min rai da wannan a matsayina na babanki, na miki tarbiya, na miki kaza. To ka yi ƙoƙari yanda wani zai sayi ranta da in kuɗi ne, in abin da take so ne, kai ma ka iya yin wannan abu. Abu na ƙarshe shine in ka ga abu ya ki yiwa, a koma ga addu'a. Addu'a, Allah ka ba mu wanci fahimtar abin da nake nema in tabbata mata da shi. To ni wayannan shine shawarwari dan bayar ta yadda za ka iya mai yarka auren cancanta a wannan zamanin ba tare da an samu matsala ba. Wannan ban san shi Ibrahim ko zai kara ga wani abu sai da za mu ci lokacin sallah insha Allah.
A lokaci lokaci ya yi kawai kamar addu'a.
To aka mana addu'a, kamar addu'a.
To Allah ya saka.
Amma a roƙa mu wayanda suke cikin kunci na aure, Allah ya kawo musu mafita, in ma kuncin na talauci, don ana iya samun wasu sun yi auren soyayya amma kuma talauci ya dame su.
Eh, gaskiya. Amin.
Allah ya ɗauke mana wannan baki ɗaya a Najeriya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya.
Amin.
Sannan na biyu kuma wa'inda suke cikin halin ha'ula'i, imam iyayensu sun musu wannan halin bayan da suka yi kuka, Allah ya musu mafita, in na rabuwa ne a rabu. Abin da nake son cika a ƙarshe shine shi fa rabuwa aure bai zama aibi ba.
Ai ne.
Dan an raba aure ba aibi ba ne. Musulunci ya zaɓi shika ne ba wai dan ana son shika ba, sai domin mafita gare mu. Da mu zo mu faɗi illolin shika da muhimmancin sa da amfanin sa. Wasu addinan da ba a shika, za ku ga mace ta zauna a gida sai su shekara 10 ba wani abin da ke shiga tsakaninsu, tana zina a waje, na zina a waje. Ya zama har ba ta birge shi, ita ma ta zama har ba ya birge ta. Sai in sun haɗu ne na ganin dama, ya san tana zina, ta san yana zina, kawai haihuwa ne ba za a yi ba. To ina amfani irin wannan abu? Allah ya sauke.
Amin.
Na'am.
Allah ya saka Shehu ya kawo nukudodi muhimmai wanda har ina ganin kamar ma sati na gaba ma a sake fito da wasu karatuttuka don abubuwan da ya faɗan nan akwai su da yawa gaskiya. To Allah Ubangiji ya saka da
Sati na gaba mai karatun mu, saboda yan uwa su bibiye mu da Allah ko da wani.
Gaskiya akan da na tunanin mahabba ɗin nan kafin Eh.
Aure. Mahabbatu qabla zawaj.
Eh, wanda ranar mun yi shi gaskiya ba dukke shi ba, aka zo aka haɗa shi da wannan.
To babu komai insha Allah.
Da kuma a wannan A wannan a amiya amiya ku zaɓa ma uwanku ma 'ya'yanku uwa ta gari.
Fa'idatu zaka ne to. Eh, to da ina ga kamar da shawarin da ya kamata mu tafi kan aure, tunda mun yi maganar aure a musulunci.
Na'am.
To auren da in wannan ne aka kulla bai yi ba.
An kyatul fasida kenan?
Eh.
Nau'in aure wanda suke
Nau'in aure wanda in an yi ba ta yi ba a musulunci.
To shi kenan.
Daga nan kuma mu zo ga maganan wa'annan zaɓe da shauransu.
Na gane, to shi kenan.
Ina ga kamar kar mu wuce tunda muna mahallin zawaji.
Eh, gaskiya ne. To lallai shau ya kawo, insha Allah an a kasance tare da mu Allah da wani sati kuma ran Laraba ne karatun da ya zo.
Al'an fasida.
In bai zo 11 na rana ba, to zai zo da daddare irin lokacin 9 ɗin nan yayi sama in Allah da ranar Laraba insha Allah. Kuma kamar yadda Shehu ya ce, muna tawassuli da Annabi Muhammadu, duk wanda suke cikin kunci irin na aure wanda aka samu rashin fahimta, to na farko in Allah, tunda Allah ya riga ya kaddara, muna fatan Allah ya jefa soyayyan a tsakaninsu da fahimtar juna, kuma kowa ya adalci ma kowa, wanda kuma hakan ba su fada ba, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, kuma Allah sa iyaye da ƴan uwa su fahimci wannan sako namu. Duk wanda ya ji kuma ya daɗa yaɗa wannan sako ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma kaman ya aikata ne. Allah kuma ya ba mu iya zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil salam.